Daga inda muka tsaya. Ta sani cewa tana da alfarma wajen iyayen nata saboda tausayawa maraicinta da suke yi, shi ya sa ba su matsanta mata kan maganar ba. Hakan ya sa hankalinta ya ɗan kwanta kaɗan. A haka har suka koma makaranta suka kuma shiga SS3, ajin ƙarshe na makarantar sakandare, wanda abubuwa da dama sun faru, ciki har da ba ta muƙamin shugaban ɗalibai, bunƙasar soyayyarsu da Sir Nasir, har da kuma kammala abin da ya kawo shi makarantar shi da sauran malaman, saboda dawowar malamansu na asali suka miƙa musu aikinsu, wanda hakan ya faru ne saura wata guda su tafi hutun first term. Ran da zai bar makarantar ta shiga damuwa sosai, shi ya ringa lallashinta a inda ya nemi ganinta. "Kar ki damu mana, saura sati 4 kacal ki taho gida ki ci gaba da ganina. Sannan zan yi ƙoƙari kafin ki koma wannan hutun na ga su Abba an daidaita maganar aurenmu." Da haka ya samu ta rage damuwarta, sannan ya yi mata sallama suka rabu cikin kewar juna. Sati 4n kawai na zuwa suka fara jarabawa, suna gamawa suka yi gida hutu kamar yadda aka saba sai gida. Sai dai ko bayan sun koma ɗin ma sai shiru-shiru zancen turuwar tashi, sai dai suna waya kamar yadda suka saba da shi. Kwance take a falon umminta ita ɗaya, babu kowa daga ita sai Ilham, wadda Zaharan ta aika ta kicin ta juya mata miyar da ta ɗora wa ummin tata. Ba ta nan ummin, ta tafi barka na matar cousin ɗinta da ta haihu. Ta tafi kuma da duka yaran, don haka ta bar mata girkin. Don Hajiya ita ma kwana 2 kenan ba ta nan, ta tafi ainihin garinsu bikin ɗan ƙanwarta. Yawanci idan za ta da Zaran take zuwa. Haka nan wannan karan ta ƙi binta, don haka ta ɗauki Amira da Husna daga cikin jikokinta suka raka ta. Wayarta da bata daɗe da gama waya da Nasir ba, wadda ke ajiye saman kanta, ta ɗauki tsowa. Ta miƙa hannu ta ɗauko ta, tana duba lambar da aka kira ta. Ba suna, alamun ba ta da ita cikin jerin ma'ajiyar lambobinta. Sai ta ɗaga ta kara a kunnenta cikin sallama. Ana amsa sallamar ta ji kamar ta san muryar, amma sai ta tambaya jin ba a da niyyar yi mata bayani. "Da wa nake magana?" "Nuruddin ne, tsohon masoyinki kuma wanda har a yanzu yake son ki." Mamaki ya sanya ta ta tashi ta zauna sosai. Ko dai da gaske ne shekaran jiya da suka je gidan Anty Aliya Yusra ta ce mata ta ga Nuruddin tsaye yana kallon su. "Waye kuma mai wannan sunan?" Ta faɗa cikin gatse da basarwa. Murmushi ya saka. "Na tsammaci jin sama da haka ma daga gare ki, amma ki yi haƙuri, ki ba wa ƙwaƙwalwarki dama ta tuna ko ni waye. Dan na zo da ƙoƙon barata ne a karo na biyu a bani dama, damar kuma da za ta kai mu har ga aure." Da sauri ta katse shi, "Ka ga dakata, ka riga da ka ɓarar da damar ka tuntuni. Abu ɗaya zan gaya maka shi ne, daga yau sai yau, kada ka ƙara tunawa a ranka ka san ni, kada kuma ka sake gigin kirana har ka koma ga mahaliccinka. Daga haka ta datse kiran ta aje wayar ta koma ta kwanta tana jan tsaki. Kira ya shiga yi a jejjere, da ta ga zai takura mata sai ta ɗauki wayar ta danna masa block ta gyara kwanciyarta. Daga ƙarshe ta sake jan tsaki ta miƙe ta tafi kicin ta jawo salad ɗin da bata yanka ba ta soma gyara shi. Tana cewa Ilham ta kawo mata ruwa a roba. Tana aiki cikin ranta tana mamakin ƙarfin hali da renin hankali irin na Nuruddin, gami da zallar rashin kunya da yake tunanin yana da sauran dama, yana kuma da ƙwarin gwiwar da zai iya fuskantar ta ido da ido ya gaya mata wata magana. Washegari 12 na rana kiran Nasir ya shigo mata. Ta yi mamaki don ba su fi awa 2 da gama waya ba, duk da cewa ta sani mayen kiranta ne shi a waya baya gajiya, amma yadda ta zo ta tadda tarin missed call ya ba ta mamaki don lokacin ba ta kusa da wayar. Ba zata ba ɓata lokaci ta yi masa flashing, ko daƙiƙa 3 ba a rufa ba ya kira. Cikin zallar mamaki ta samu gefen katifarta ta zauna tana sauraron masifa da bala'in da Nasir ke kwararawa cikin waya.
Wanda ta kasa fahimtar inda zancen ya dosa. Ta gane dai akan da yake magana kuma duka zallar kishi ne, amma bata gama gane da waye yake ba har sai da ya ƙara mata haske ta hanyar cewa, wallahi sai na nuna masa kuransa, ni zai raina wa hankali har da ɗora hotonki saman DP? To idan ma kuna tare ki gaya masa ya yi saurin saukewa ya kuma fita daga harkarki tun ba a ji kanmu ba. Wai waye don Allah? Ka yi haƙuri ka yi min bayani mana. Nuruddin yake ko waye, whatever ma ake kiransa dai, ki gaya masa ke ba tashi ba ce. Ita dariya ma zancen ya bata. Tana mamakin yadda yake kishinta, ita sam ko jiya ma ta manta sun yi ta da shi bare shi kansa Nuruddin ɗin. Ka kwantar da hankalinka mana, ta faɗi, sannan a hankali ta warware masa komai. Ajiyar zuciya ya saki cikin sanyin murya ya ce, Okay, please, please Fatima, don Allah ki riƙa min amana. Ki riƙe min amanar kanki, kin ji? Don Allah kada ki auri wani sai ni. Idan da sabo ta saba da jin wannan kalmar daga bakinsa, ita ce kalmarsa ta ƙarshe duk sanda suka gama hira. Idan akwai baƙuwa a ciki, ita ce kada ki auri wani sai ni. Insha Allah, ta ba shi amsa, sai ya saki ajiyar zuciya sannan ya mata sallama yana ajiye wayar, ita ma ta ajiye tata tana jujjuya maganganun da suka yi cikin ranta. Kwana 2 tsakanin wayarta da Nasir ɗin, ta shirya zuwa gidan Abba Gwammaja za ta duba shi, ciwon ƙafa ya matsanta masa. Ita da Yusra suka shirya, sai Ilham a adaidaita sahu suka ɗauka direct har can Gwammaja har ƙofar gida, saboda mota tana iya shiga har ƙofar gidan. Mai adaidaitan na sauke su, Salim na fitowa daga gidan hannunsa riƙe da leda baƙa. Cikin raha da ke nuna sabon da ke tsakaninsu suka gaisa, suka ɗan zolayi juna yadda suka saba, sannan ta ce, da alama guduwa za ka yi saboda ka ga na zo. Haba yarinya, Ma'aruf ke tsoronki, yanzu zan je na dawo, ɗinki zan kai nan Fage. Au to, sai ka dawo, ina jiran ka. Kamar wani abin arziki za ki bani baya ga ki karɓe na hannuna, na hannun mutum kawai. Ai raba arne da makamin ibada wallahi, ta faɗa tana dariya gami da yin cikin gida abinta. Shi ma ya wuce yana cewa yau kam sisi ba zai kashe musu ba. Ba su da aiki sai cin banza da wofi. Ta taras da jikin Abban da sauƙi har ta zauna suka ɗan taɓa hira, sannan ta wuce ɗakin Umma suka dasa tasu hirar da Hasina. Ba jimawa suka shige kicin suka ɗora wa Umman abincin rana. Har suka gama suka zuba suka zauna suka soma ci, Salim ɗin bai dawo ba sai da suka gama sun ɗan miƙe suna hira suka jiyo sallamarsa. Fuskarsa ba kamar ɗazun ba ya shigo falon, da ya ga cikin kujerun falon ya samu ya zauna daidai lokacin da Umman ita ma ta shigo tana cewa, a zuba maka abinci ne kafin ka wuce kasuwa? A'a Umma, bar shi kawai, wani labari na samu yanzu mara daɗin ji. Ita ma guri ta samu ta zauna yayin da dukkaninsu suka yi sak, kowa ya ba da hankalinsa kan shi. Kamar yaya, wani irin labari ne haka? Umman ta faɗa idanunta yana kan Salim ɗin yayin da Hasina, Yusra da Zahara su ma suka zuba mashi idon suna son jin abin da zai faɗa. To, mu ma za mu ɗan gintse a nan, in ya so ma sake jin abin da zai faɗa. Za mu dakata a nan. Amma in Allah ya yarda labari na gaba za mu ji me zai gaya musu. Safiya Abdullahi Musa Hukuma ita ta rubuta wannan littafi. Idan yanzu aka ci karo da wannan littafi sai a danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.